Mata, ku juya abin da Allah ya baku da mai kiɗa na zo mu casa kan lokaci mu ci moriyar tangaran. Tangaran. Eh, mata, ku juya abin da Allah ya baku da mai kiɗa na zo mu casa kan lokaci mu ci moriyar.
Jakar ubaka. Kai ma kwal ubanki.
Me fa?
Uwaki. Haka nan haka kuna biyo Gwanja ɗin nan. Rana a gabana da yayi wata waƙa sama mata. Har yau neman yarinya ake ba a ganta ba.
Baba.
Shine zaki ja ai sama da ke.
Sabuwar waƙa ce fa.
Sabuwar. Kai ko maimakon ka sauke Qur'ani gwara ka sauke a waƙa a dogon ja. Hadda iya hadda ko?
Baba.
To bari ma an gaya miki da yaki.
Shi bane yace na kunna mana.
Waye ce a kunna waƙa?
Idan ba ƙarya take ba shege. Ila ila ke.
In ƙarya nake yi, Allah ya tsine maka.
To, ke ɗaya ki ji. Ina son ki da tarbiya, ina so tarbiyar ki ta ɗore. Ba wai na yi wani ina miki faɗa don wani abu bane. A gaba na 'yar gidan Malam Hudu mai kanwa ranar daga jin waƙar Gwanja sama mata. Yarinyar nan tana kallo lu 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 lu.
Baba, shi yace na kunna.
Yarinyar na aka ta neman ta da kike ƴar tafi. Ne za ki zo kai ma. Ƙara yi da yake shashashu ne kuma sai na jefa ta a masai. A masai zan jefa ta. Kuma fasa hidan. Amma kan fasa ni ma na ji kiɗan kamar shege Gwanja. Yara dama dan kore ku ne.
Baba, ya haka? Ya haka kuma kai?
Ai na shehun kenan, mu na shehu dangin zikiri.